Sauraro, barkanmu da ƙara sake saduwa a cikin wannan shiri na makaɗa da mawaƙan Hausa wanda ke zuwa muku a wannan gidan rediyo na Landmark da ke nan Kwantagora, muryar jama'a. Wanda kamar kullum ni Najib Mustapha Bawa Tsafe nakan jagoranci gabatar da wannan shiri a wannan kafa ta rediyo. A 'yan watannin baya mun tattauna da Dr. Aliyu Ibrahim Kankara, malami a jami'ar gwamnatin tarayya da ke Dutsin-Ma, masani kuma mai bincike da nazari akan tarihin Alhaji Dr. Mamman Shata, kuma marubucin littafin Mahadi Mai Dogon Zamani, da ma kuma sauran wasu littattafai da suka yi haɗaka wurin rubuta su, da ma kuma nazari akan Alhaji Mamman Shata. To yau ma dai mutanen Kwantagora mun sake dawowa don ci gaba da kuma ɗorawa da wannan hira da malamin namu, malami a jami'ar gwamnatin tarayya da ke Dutsin-Ma jihar Katsina, kuma mutumin Kankara, Bakatsinan jihar Katsina, Dr. Aliyu Ibrahim Kankara. Dakta, muna maka barka da sake dawowa Kwantagora, amma a tarihin Shata.
To barka ka dai da kai da masu sauraro. Ubangiji Allah ya ƙara kare mu, ya tsare mu daga wannan fitintunu da suka kunno kai a cikin duniya na corona. Allah kawo mu ƙarshen wannan tashin hankula da kashe-kashen mutane da ake na banditry da kuma kidnapping. Allah
ka garkuwa da mutane da ayyukan ta'addanci.
Eh, duka a nan jihohinmu na su Niger da Katsina da Sokoto da Zamfara da sauransu. Ubangiji Allah kawo mu ƙarshe, Allah ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah kuma ya shirya mu da zuri'o'in mu baki ɗaya.
To amin, Dr. Aliyu Ibrahim Kankara, da wannan fara addu'a da kuma a neman tsarin Allah musamman akan wannan ita mummunan cuta, ko in ce balahirar annoba ta coronavirus. To ga dakta, ga kuma Najib Tsafe, ga kuma gidan rediyo Kwantagora, ga kuma tarihin Shata kamar yadda kake ikirarin cewa buhu ne wai ɗurin bama guje. Ina gaskiya wannan magana?
Eh, buhu ne ɗurin bama guje, saboda kaga shi dai a zamanin shi da ya yi ba a samu wanda ya shekara 63 yana waƙa ba a duniya. Ina jin ko Lata Mangeshkar da ake cewa ta hisha ta yawan waƙoƙi a duniya ta Indiya, ko ita bata shekara 63 tana waƙa ba. Kuma ainihin dabarun da Shata ya yi na yin waƙoƙin nashi su yawa, su yawa, su yawa har su kai kimanin guda 10,000, ita Allah bai bata wannan hikima ba. To shi yasa yawan waƙoƙin nashi da kuma tarihin shi ɗiba tashi mai yawa ce, da yawan mutanen da ya hulɗa da su, da yawan sana'o'in da ya yi ma banda waƙa, da yawan hulɗatayya shi da jama'a, da yawan halayya ta da zamantakewar shi da mutane, su ne suka jawo a na ce ma tarihin nashi gaba ɗaya ɗurin bama guje. Shi ɗurin bama guje shine wanda ake yi a gona wanda ke cin tiya 56, amma normal ɗuri na buhu shine tiya 40. Shi kowa sani haka doka take a kasuwa in za a auna. Ɗurin malam Bahaushe kenan. Bahaushe ɗan riga, ɗan riga shine musulmi, amma ba maguje shine ba ɗan riga ba, shi ya hi ɗan riga gaskiya. Shi ba maguje amana ke gare shi da gaskiya. To shi yasa tun a gona in ya gama girbi ne yake ɗurin shi, in ya ɗura ya cika shi tsantsan tsantsan, shi bai da amaja, bai da kuma mugunta.
Shi ba maguje.
Shi ba maguje. Gashi dai kaga dai ba musulmi ba ne, to amma kuma ya hi musulman mu amana. Tiya 56. Shi yasa na kwatanta wancan tarihi na Shata mai tarin yawan gaske. Duk abin da za a yi na Shata sai dai ka ɗibo wanda za ka ɗiba. Ni ma kaina nan da nake ba da tarihin Shatan sai dai in ɗibo inda na ɗibo. Ranar wata rana sai ka gana je, yanzu na kwashe shekaru sama da 20 da wani abu ina neman tarihin shi. Sai wata rana sai in je kuma sai ko je na ji wata waƙa wadda ban taɓa jinta ba.
A cikin waƙoƙin Shata?
A cikin waƙoƙin Shata.
Shi Shatan?
Kwarai da gaske. Wata rana sai in je abin da wani in zai ban labari daban, sai ka je kuma abin da wancan zai baka labari daban. Shi Shata jiddadan ba zai daina baka mamaki ba a rayuwa ta. Ko a cikin iyalan Shata, shi kan shi Shatan gabatar da shi ake wajen iyalai ne. Matar Shata da suka daɗe tare shekara da shekaru suna tare ɗaki ɗaya, ita kanta bata san Shatan ba ta wani fannin, ita kanta sai an bata labarin Shatan a wani fannin. Jiddadin yanzu yau da safe zaka zo ku yi mu'amala da shi, ku yi harkoki, an jima da kada zaka tarar da shi ya canza, ya koma wani abu daban. Maganganun shi irin waɗanda ya gaya maka ɗazu da safe ba su zai gaya maka ba da rana. Da marece kuma zaka ji ya canza, ya koma wani irin halitta daban, irin maganganun shi daban da za ku yi hulɗa da shi. Shi jiddadin ba zai daina baka abin mamaki ba. Kullum shi mai ba da al'ajabi ne, mai ba da mamaki ne. Shi kullum abin sha'awa ne ga jama'a. Ba waƙa ba kawai, ba a zo kan waƙa ba. Shi ya sanya nake cewa hidima ta ɗurin ba maguje ce wata babbar gona ce a ƙasa Hausa. Wani miro ne, wato madubi ne shi ga mutanen ƙasa Hausa. Jiddadin shi tarihin shi ba zai ƙare ba, sai dai kai ka ɗiba abin da ka ɗiba, ko kuma in an baka labarin Shatan a baka labarin inda aka sani.
To kaji, ba za a gama tarihin shi ba.
To, Dr. Aliyu Ibrahim Kankara da muke tattaunawa da kai a wannan kafa ta rediyo Landmark da ke nan Kwantagora, shin akwai mutanen da Shata ya mawaƙa irin su Wili Ɗan Tijjani, wanda yana cewa wai Wili wanne wannan mutumin Shata Wili? Shin ba ni labarin alaƙar Shata da Wili Ɗan Tijjani.
Wili Ɗan Tijjani kakanninsa sun fito daga Futa Jalon da kuma Futa Toro.
To, ta ƙasar Senegal kenan koko?
Daga ƙasar Senegal.
Na'am.
Lokacin da wasu Turawa na ko Faransa ne suka je ko Portugal ne, Portuguese suka zo za su yi masu mulkin mallaka su raba su da addinansu. Kuma ka san ba sai na gaya maka ba, mutanen Senegal 'yan ɗariƙar Tijjaniya ne, kuma suna da hadda ta Alkur'ani, manyan malamai ne, suna da ilimi na madahu.
Na yabo.
Na yabo.
Na bege.
Na bege.
Na'am.
Wannan abu shi yasa suka yi ƙaurin suna, suka shahara a duniya. To da Turawa suka zo za su raba su da addinin su, sai suka yi hijira. Wasu suka wuce Lokoja, wasu suka rabu suka wuce Gombe, da niyyar za su tafi Madina su yi settling can su yi zaman su. To Allah bai nihin za su je Madina ba. Wasu suka wuce Lokoja, wasu suka fallatsa suka nihi Gombe, wasu sai suka wuce Hadeja.
Wasu ma suka yi Toro.
Ta jihar Bauchi?
Haka.
To haka din ne yake.
Na'am.
To waɗanda suka je Hadeja sai suka ce ma sarkin Hadeja gashi sun zo za su taimaka mai ɓangaren yaƙi, kuma sun zo daga Senegal amma su malamai ne. Sai ce to a kira mashi, ana ce mai Muhammadu mai shahada, ɗan ɗan Haru ne shi, ana ce Muhammadu bin Haru, Muhammadu mai shahada. Shine Tura suka zo suka tadda suka kashe a 1906. To shi wannan sarki sai ce to ai ku ba 'ya'yana bane, bari a kira limamin masallacin Juma'a na Hadeja, shi zai sauke ku. Ya ce ma liman ga 'ya'yanka nan wurin baki daga Senegal, shine ake kira Salgara ko? Shi yasa Shata a waƙa Wili ɗan yake ji Wili ɗan Usman Salgare, ai Salgaran Senegal kenan.
Na'am.
Shine sai ce to ga 'ya'yanka nan, ka je ka ba su mazauni inda za su zanna, wannan 'ya'yanka ne. Shi yasa ake ce masu 'yan leman, 'ya'yan liman. Me ko a ce 'yan liman, sai aka karyar da magana sai koma 'yan leman, aka zo aka zanar da su.
Kamar gari da ke da 'yan leman ɗin nan.
Ai su mutanen 'yan leman, shi Wili Ɗan Tijjani ai mutumin 'yan leman ne ai.
'Yan leman nan ta jihar Jigawa kenan.
Ai kakannin nashi da suka zo shine nake baka labarin yanda aka yi suka yi settling suka zanna a 'yan leman.
Na'am.
To da aka kawo su nan suka zana, sai suka tadda wasu Bantustans. A turanci a ilimin geography muna kiran wannan kalmar Bantustan, wato Bantustan original settler na wuri.
Yan asali.
Ainihin dan asali na wuri wanda ya sari wuri. Waɗanda suka sari wurin Hausawa ne, suka kuma fara sarautar wurin, amma suna mubaya'a ga sarkin Hadeja. To sai aka kawo waɗannan Fulani sai suka gwamuce suka zanna tare da su. To sai ya zama aka ba su sarauta su mahilan. To sai ya zama da akwai gidan sarauta biyu, akwai 'yan leman Hausawa, akwai kuma 'yan leman Tijjaniya, su waɗannan baƙi daga Senegal 'yan ɗariƙar Tijjaniya. To a nan cikin tsatsan su aka samu Malam Kabir 'yan leman wanda Shata ya waƙa, a nan ciki aka samu Habibu Hari Alhaji wanda Shata ya waƙa, a nan kuma ciki aka samu Habibu Baki, shi ma Shatan ya mai waƙa amma
Wanda ya ce Allah da yau Habibu Fari ya ɗauki Habibu Baki.
Eh, to shi Habibu Baki an yi mai waƙa amma cikin lungu take, har yanzu bata hito sarari ba, ita bata shahara ba waƙa.
Kamar yaya?
Waƙa in tana cikin lungu, wato waƙa Shata da zai yi amma ba a santa ba, tana nan ƙunshi a ƙasa da ya dai yi ta amma bata hito sarari ba, bata shahara ba.
Bata yaɗu ba.
Bata yaɗu ba. To kaji asalin zuwan mutanen Senegal suka yi settling a Hadeja. Ran nan Turawa sai suka aiko ma sarkin Hadeja takarda za su tsige shi. Sai ya maza maza ya tashi wannan liman ya hawo doki ya taho 'yan leman, ya ce ma waɗannan Fulani 'yan leman malamai mahaddata Alkur'ani, sai ce to ga sako daga sarkin Hadeja mai shahada, ya ce a zo a yi maku magana ko taya shi addu'a, tura za su cire. Sai suka ce in Allah yadda ba za a cire shi ba, za mu tama shi da addu'a. To addu'ar da suka yi aka sauke Alkur'ani aka yi karatu, sai Turawa suka fasa tsige shi a wannan lokaci. To wannan ya ƙara haɗa dangantakar mutanen 'yan leman da mutanen Hadeja, kuma sarki ya ƙara runguma su da kyau da kyau. To a nan tsakanin su aka samu Wili Ɗan Tijjani. Suna da karatun addini kuma su 'yan ɗariƙar Tijjaniya ne kuma waliyai ne, sun kira kansu waliyai, amma sun tafi Legas suna hidimar canji. Duk wanda ya je Legas ya cire kai ne a Legas ya yi kasuwanci, to ya tadda mutane 'yan lema a can suna kasuwanci.
Sun jima da zuwa Iko.
Sun jima da zuwa Legas tun kafin a ba Najeriya 'yanci. Akwai Su mutane 'yan leman.
Su mutanen 'yan leman.
Wili Ɗan Tijjani ya ba mu labari, ya ce ya fara ganin Shata ko ya fara sanin shi a 1961.
1961.
61 a cikin garin Kaduna, a ofishin Firimiya masu haɗu nan, ofis na Firimiya.
Na Sardauna.
Na Sardauna.
Sir Ahmadu.
Eh, amma sama sama suka san juna, sai dai babban haɗewar da suka yi suka gane juna har ya zama aminin shi shine a 1968, 1968, amma a Lagos. Ka san shi Wili Ɗan Tijjani an haife shi a 'yan leman, baba ne ma 'yan leman aka haife shi, Usman Salgari. To sai ya ɗauke shi sai ya mai da shi Lagos. Yana canza na Lagos tun kafin a ba Najeriya 'yanci.
Sai idan aka yi baki daga mutanen daga Senegal sun zo, to nan shi ke sauke su, shi baban Wili ɗan Tijjani. To ana nan ana nan, da Allah ya mai rasuwa, sai Wili sai ya ɗauki wannan hali nashi, sai ya riƙa sauke mutanen Senegal shi ma. To wannan ƙarhi da ya yi kuma ya zo yana kwangila ga gwamnatin sojoji ta Yakubu Gowon. A wannan lokaci ana yaƙi, zamanin yaƙi 67 na Ojukwu, shine faɗan kwangila. Duk Lagos gaba ɗayan ta ba ɗan kwangila sai shi. Shi ke kawo ma sojoji abinci kuma shi ke ɗinka masu uniform. Daga baya aka zo aka sa Bukar Mandara, shi ma yana yi. To wannan ƙarhi da ya yi, sai Shata ya zama yana sauka gida ne. Duk sanda ya sauka, ya ce mumu Shata na duk kursawa yana gaishe shi, in zai bashi kuɗi bai ansa da hannu, bai gaisawa da shi daga tsaye, kuma bai miƙa mashi hannu. Ya ce yana girmama mahaifina Usman Salgari, yana duk kursa mai sosai, yana ba mu girma da inda mai. To wannan ya sa In ji Wili.
In ji Wili.
Wannan ya sa muka ji daɗi, muke ƙaunar Shata. Mahaifina na ƙaunar Shata saboda ladabin shi da biyayya. Ka san shi Shata bahillati ne, akwai ladabi da biyayya. In kana ba Shata ka nemi alheri, wallahi bai iya baka hannu. In za ku gaisa da shi sai ya dukursa ko kuma sai ya faɗi ƙasa ko ma ya kwanta ma kamar bai rabe. Wallahi nake baka wannan labarin. To suka ci gaba da wannan mu'amala. To 1968 Shata yana Shagamu, ana zanna kawai ana hira, sai ya ce ma makaɗa ne, ku tashi mu tafi Lagos mu je mu samu liman na 'yan leman. Shi a lokacin sun haɗu a Kano, a Kano yake canji. Da abun ya yi ƙarfi sai wuce Lagos, shi liman na 'yan leman. To da suka je Lagos sai ba su samu liman na 'yan leman ba, sai ya tattara 'yan komatsan shi zai dawo gida, zai taho Shagamu. Sai Wili ɗan Tijjani ya wuf, sai ya ce mashi, ina za ka? Sai ce, ai gida zan koma tunda ban samu liman na 'yan leman ba. Sai ce, to kana nihin mu ba za mu iya sauke ka ba? Mu ba iyayen gidanka ba ne? Mu ba masu ƙaunarka ba ne? Mu ba danginka ba ne hilani? Sai ce, saboda haka ka zanna nan kai mama wasa na kwana 2. Wilin ya aje shi ya masu wasa na kwana 2 68. To wannan ya sanya suka ƙara jibantuwa.
Suka shaƙu.
Suka shaƙu, suka haɗe da Wili. To wannan karan ne ya mai wannan waƙa ta "Baba ka kai ni ƙasashen Turai tun ban da iyayena ba", Wili ɗan Usman Salgari. To duk sadda za a yi sabga gidan Wili, ko a Lagos, imma a Lagos, imma a Kano, gidan shi na Kano, ko kuma a 'yan Leman, to Shata ake kira, shine makaɗin gidan Wili ɗan Tijjani. Duk lokacin da Shata ya je sabga gida ne, Shata na waƙa, shi ma yana rawa. Shi Wili ɗan Tijjani zaka ga ya miƙe kuma ya rungume. Duk sanda suka haɗu Shata sai ya rungume shi. Saboda mi? Saboda yana tuna baya lokacin da yake duk kursawa yana gaida mahaifi ne. Ke duk kursawa yana gaida mahaifinka, kai ba za ka mance shi ba har abada. Kuma ko me kake da shi zaka iya bashi.
Ya girmama mahaifin.
Kwarai da gaske, duk mai girmama mahaifinka kai ba ka mantawa da shi har abadan abada. To ka ji abin da ya faru. Wili ɗan Tijjani babban uban gidan Shata ne a Lagos, bai da kamata. 1978 sai ya aure da babbar ɗiya ta farko, ana ce mata Hajiya Aisha Wili. Duk da ka je Huntuwa zan baka namba ta, za ka biya ta Huntuwa ku gaisa. Wata mata ce bahilla, tana mai kawaici, tana na SBRS, tana lecturing, malama ce SBRS Huntuwa.
Wato makarantar ta share fage da ke hanyar Ɗandume.
Hanyar Ɗandume, ta share fagen shiga jami'a Ahmadu Bello ta Zaria.
Haka.
To lokacin da aka yi bikinta a Lagos 1978, duk wani makaɗi da mawaƙi wanda ya ansa suna nai a arewa sai da ya je Lagos wajen wannan bikin.
Na ɗiyar Wili ɗan Tijjani.
Ɗiyar ita Aisha, ɗiyar Wili ɗan Tijjani. To shine sai Sasuwai makaɗin Shata, Sa'idu Sasuwai, ya ce mana sun sauka ƙarfe 5 na marice. Shata shi ya tuka mota tun daga Huntuwa har Lagos. Wata doguwar safa wadda wannan Bello mai ta mai bashi. Suna sauka a nan Agege gidan Wili. Inda aka yi runwa ya kai misalin rabin kilomita, 500 meters kenan ko, inda aka yi runwa ga manyan baki, ga makaɗa da maka suna ta wasa. Shata na sauka daga mota sai ya ce ma ya sa babbar riga, sai ce, kai Sasuwai, Sasuwai ce, Allah shi baka nasara. Sai ce waɗannan ƙananan maroƙan, ƙananan makaɗan nan daga arewa duk hirgita mana su da kiɗan bakan damiya, hirgita mana su gaba ɗaya.
In ji Shata.
In ji Shata ce.
Yake gaya wa Sasuwai.
Ce ba Sasuwai, Sasuwai ya sa kiɗan bakan damiya. Sai Shata ya tunkari runhwai yana tahiya. Can da ya ji aman kiɗin kalangu, shi Wili ɗan Tijjani kawai sai ya miƙe. Ya ce wancan kalangu na Shata ne. Waccan bakan damiya ta Shata ce kuma.
Ya gane ta.
Ya gane ta, kuma kiɗin shi ake waƙa shi.
La haula wala.
Ai kawai sai ya taho sai ya kama rawa. Shi Shata yana rawa yana kiɗin yana waƙa bakan damiya ya tunkari can. Shi ma Wili yana rawa ya tunkaro Shata, suka zo suka runguma juna. To wannan To wannan wasa da aka yi, cewa aka yi Shata sai da ya samu wajen mota takwas.
Ya yamutsa fagen. A nan Lagos.
A nan Lagos, saboda ai babu tambayawa, tun da ya ciri wannan wasa da ƙarfe 5:30 na maraice, wallahi sai da gari ya waye, inda zaka tabbatar da Shata shu'umi ne wajen waƙa.
La haula wala.
Da ya fara waƙa ba a tunanin wani makaɗi, da ya anshi waƙa Wallahi talla sai da gari ya waye tangaran ƙarfe 9 na sai aka daina biki.
Ya shahe su.
Duk wani mai kuɗi wanda sai dai ka aje babban rigarka sai ka lafta mata kuɗi, Mai asake ko babbar riga mai asake, ka sa wandanta ciki da 'yan ciki, ita za a ba Shatan, sai ka lafta ta da kuɗi, sai ka ƙunshi da kaje, sai dai ka aje gaban Shata, sai ka raɗa mai kace ni ne wani. Su Tijjani da Gazo ai duk nan ya fara sanin su.
Malam Tijjani da Gazo.
Baka ji ba ya ce ranar sha'ani a gidan Wili, ranar ɗaurin aure a gidan Wili, nan na san Tijjani da Gazau.
Wani ke shi wannan wawan ina za shi? Fangan fangan.
Eh, ina za shi hoɗan neman marar wayo ba a cikin waƙar Tijjani da Gazau. To Wili bayan kamar shekara 6, bayan 1978 to 1984, sai aka aurar da ƙanwata, amma a 'yan lema aka aurar da ƙanwata. Sai nan kuma Shata ya zo, nan kuma ake ban labari aka ce nan wa an cika daga kan bene Wili ya riƙa watso mai kuɗi, daga kan bene aka balla buhun kuɗi.
La haula wala
Aka yi taimai ruwan kuɗi. Shine yake cewa wai ai maka wando, ai maka riga, ai maka riga, ai maka wandon naira. Sai Wili ɗan Tijani mai ai maka wandon naira mai hoton mutumin Benin Dabo, ita ce yan Murtala kenan, Murtala shugaban ƙasa, hoton mutumin Benin Dabo. Ya zo saman bene, ya zo sannan ya yi sallar la'asar, yana riƙe da carbi, yana jan carbi, yana lazumi. Shata na wasa ƙasa, shi kuma ya leƙo. Shatan na ɗaga kai haka sai ya hango, ya kalle shi, suka kalli juna, sai yake cewa ka ji mutum ka sauka gidan shi ka yi mashi waƙa, ka yi mashi yabo, shi kuma ya zo da carbi saman kan kai ne maka lazumi, ne maka roƙon Allah ya kare ka. Sai Wili ɗan Tijjani.
To, Dr. Aliyu Ibrahim Kankara, malami a jami'ar gwamnatin tarayya da ke Dutsin-Ma, a diba da yadda muke tattaunawa da kai a cikin wannan shiri na tarihin makaɗa da mawaƙan Hausa, inda yau muka tattauna akan shi Wili ɗan Tijjani. Akwai abubuwa da dama dangane da ita wannan waƙa ta Wili da kuma alaƙar su da kuma kyautatuwa a kan Alhaji Mamman Shata. To amma dai ana iya turo mana saƙonni akan lamba 08065908445, 08065908445. To Alhaji Dr. Aliyu Ibrahim Kankara, a za a iya cewa shi Ila Tijjani Zagazan kenan akwai alaƙa tsakanin shi da Wili ne, ko akwai aminantaka, me ya haɗa su?
Shi Tijjani da Gazau ya rasu kamar shekara 5 da ta wuce. Babban aminin Wili ɗan Tijjani ne a nan Lagos. Bai da amini kamata, ko da yake akwai wasu aminan kuma, amma dai lalle Tijjani da Gazau akwai amintaka ƙwarai da gaske. Shi ba dan canji bane, amma dan kasuwa ne a nan Lagos. To kaji shi Tijjani da Gazau. Eh.
To a yadda wannan waƙa take, shin a cikin ita waƙa Wili an yi wata irin bakan damiya ne, ko an sanya wani abu misali a na wasu kalamai da kila za a iya cewa an ɗauko ta tana da tsatso a cikin Alo Alo Mai Ganga, ko ya al'amari?
Eh, Alo Alo Mai Ganga ya gode, yaran mai ganga sun gode, ai ita ce bakan damiya ko ka san yayi ta kala kala, ya rarraba ta gida gida, yayi ta wajen kala 130.
Bakan damiyar?
Eh, to amma a ciki akwai waƙa Wili ɗan Tijjani da shi kaɗai aka yi ma ita. Ka san ita bakan damiya in ya so zai ma kanshi shi kaɗai, tunda ai da ma tashi ce ko yanda yake barranta kanshi, yana nuna ainihin yanda ya yi masu nisa su makaɗa da mawaƙa, yanda ya masu, yanda Allah ya sa ya yi masu zarra makaɗa da mawaƙa na Najeriya da kuma sauran ƙasashen duniya. To amma a cikin in ya so sai ya kira mutum ɗaya cikin iyayen gidan shi, in ya so ya kira mutum biyu, in ya so ya kira mutum uku, in ya so ma sai ya datsa, wato datsa shi ne ya kira mutane da yawa masu yi mashi alheri, duk mutanen shi ita bakan damiya. To a ciki nan inda ya ga dama sai ma Wili ɗan Tijjani shi kaɗai bakan damiya Alo Alo. Amma kada ka manta can gehe guda idan muka koma waƙa biyar ya mai duk da bakan damiya, akwai wanda yake cewa Wili ɗan Usman Salgari ko kaji biyu kenan. To akwai da yake cewa wo shugaban kwangila soja Wili, zamanin yaƙi kenan, zamanin Ojukwu, lokacin da yake ma sojoji kwangila a zamanin shi Yakubu Gowon shugaban ƙasa. Akwai kuma wanda yake cewa Alhaji ɗan Tijjani Wili kanar jalo na ya ba na gode saboda ɗan Tijjani Wili. Akwai kuma da yake cewa Alhaji Wili ɗan Tijjani, kaji guda biyar kenan. Waƙa biyar ya mashi. Eh.
Wato alaƙar ta kai ga ya samu waƙa guda biyar a wurin Shata kenan.
Kuma kada ka manta akwai mutane 'yan leman da yawa da ta dalilin Wili ɗan Tijjani suka san Shata, har ma Shatan ya masu waƙoƙi kamar su Habibu Hori Alhaji haka da sauransu. Mutane 'yan leman da yawa waɗanda Shatan ya sani ta dalilin shi Wili ɗan Tijjani. Kuma a Lagos ɗin ma akwai mutane da yawa da shi Shatan ya sani ta dalilin Wili ɗan Tijjani da su ba 'yan leman ba ne, mutanen su Borno ne haka da sauransu, kamar su shi wannan Tijjani da Gazau. Eh, a Lagos bai da ubangidan da ya wuce Wili, kamar yadda in kai gabas tun daga tashar Kano, idan ka gabas haka je cikin Maiduguri, bai da kamar Bello Galadiman Katagum.
Bello Galadiman Katagum da ake mawaƙa ne.
Eh, da kuma idan ka je Potiskum nan kuma akwai wani guda wanda ake cewa Mai Durumi, Malam Abdullahi Mai Durumi. To bai da kamar waɗannan guda biyu, haka shiga cikin Maiduguri bai da kamar su. To haka idan ka tashi tun daga tashar Huntuwa Idan ka nausa ka yamma haka isa cikin garin Legas, bai da kamar Wili Ɗan Tijjani. Wata rana yana zanne a Huntuwa shi Shata, sai wani mutum ya rugo da gudu cikin zaure ya same shi ya faɗi, ce ga Wili can ya wuce da mota, shi da direba, ya wuce ya bi hanyar Kano. Ya ce ka tabbata shi ne? Ce na tabbatar Wili ne. Ka tabbatar Wili ne? Ce Wili ne. Ai kawai mutumin ka sai ya miƙe, yana miƙe kawai sai ya faɗa marsandi. Shi Shatan kawai sai ya bugi marsandi, sai ya taka ta, ya taka ta da kyau da kyau. A cikin garin Malumfashi in za ka hita can hanyar Kano, nan ya kamo shi. Ya maza ya mai hitila, ya fakin daga gaba. Wili ya tsaya da direba, ya ce wani mutum ne amini na ya rugo da gudu cikin zaure ya gaya mana, ce ga kacan ka wuce, na gaban iya zama sai na kamo ka. Shi ne na taka mota sai na taka amma a Malumfashi. Kawai Shata na ga sai ce ma wata ƴar kasuwa kasuwa ce nan bakin education office, kawai sai ce ma jama'a ku zo ga Wili. Mutane suka taru, sai ya ɗauki waƙa tai shi Shatan haka nan kawai da baki iya ta waƙa tai. Sai Wili ce don Allah ka ruha mu asiri, don Allah da Annabi ka rabu da ni, don Allah Shata ka ƙyale da Allah, don Allah Shata ka rabu da ni, ka ruha mana asiri kaka tara man jama'a. Ya ce yanzu Kano na nuwa, aka buɗe mota, aka ɗauko mai bandir bandir na kuɗi da irin karangun nan na kaya, aka ɗaga buɗe mota shi aka maida mutane, jama'a suna kallo. Sannan suka yi bankwana, suka rungumi juna. Wili ya wuce Kano, shi kuma Shata koma Huntuwa.
To mai sauraro, ina ga yau dan ya kamata mu ja labulan wannan shirin da muka tattauna da Dr. Ali Ibrahim Kankara, inda ya mana fashin baki dangane da ita wannan waƙa ta Wili Ɗan Tijjani. To a madadin kowa da kowa, musamman shi Alhaji Ibro Bello, shugaban kamfanin Vel Air, sai kuma Aminu Akod Kwantagora. A madadin Alhaji ko in ce Dr. Ali Ibrahim Kankara, malami a jami'ar gwamnatin tarayya da ke Dutsen Ma, sai kuma ni Najib Mustapha Bawa Tsafe da kan shirya na gabatar, nike cewa mu haɗu a mako mai zuwa.